علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Kawu Iliya, Allah ya ji kansa da rahama. A wannan yammaci na 21 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci a wannan yammaci na ranar Talata don ci gaba da karatunmu na Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz, littafin da Abdul Azim Badawi ya wallafa, Allah ya saka masa alkhairi. Muna nan a Kitabul Jana'iz. Mun zo daidai inda za mu tashi wa yushra'u lahu an yarfa yadayhi fi takbiratil ula, ma'ana an shar'anta masa daga hannu a kabbara farko. Da limami da mai sallah ta gawa an halatta musu ko kuma an shar'anta musu kabbara farko su daga hannunsu. An Abdullahi ibn Abbasin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi ala aljanaza fi awwali takbiratin thumma la ya'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzala sallama ya kasance yana ɗaga hannunsa akan sallar gawa a kabbara farko. Kabbara farko zai ɗaga Allahu akbar. To in yi wannan, thumma la ya'udu, sannan baya dawowa, ma'ana baya sakewa, ma'ana sauran takbirat din babu ɗaga hannu kenan, ina batun mun gane. Amma kabbara farko ana ɗagawa. Thumma yada'u yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war-rusghi was-sa'id. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi yakan dora hannunsa na dama akan bayan tafin hannunsa na hagu. Wani sa'in yakan dora hadda abin da ake kira da ar-rusug, shine tsintsiyar hannu, hadda tsintsiyar hannu haka nan, mun gane, duk yana dora su. Wasa'id, da mataimaki, shine wannan sangalalin. Kaga tsintsiyar hannu ta hau, sannan nan ma sa'id din shi ma ya hau, ina fata mun gane. Thumma yashuddu bainahuma ala sadri, sannan sai dora su akan kirjinsa, an gane. An Sahal ibn Sa'd qala كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. سهل ابن سعد الساعدي yake cewa kanan nasu, mutane sun kasance, wato sahabbai kenan, yu'maruna, ana musu umarni, an yada ar-rajulu al-yad al-yumna, mutum ya dora hannunsa na dama, ala zira'ihi al-yusra, akan zira'insa nan, nan shine zira'i, an gane, fi sala, a cikin sallah. Da haka haka ake yi a cikin sallah, sallar gawa. To bayan mutum yayi wannan, thumma yaqra'u uqayba at-takbirati al-ula fatihat al-kitabi wa sura. Sannan mutum zai karanta Fatiha da sura. Wasu suka ce zai karanta Fatiha, wasu suka ce da sura. An Talha ibn Abdullah ibn Auf qala صليت خلف ابن عباس رضي الله عنهما على جنازة، فقرأ بفاتحة الكتاب وسورة وجهر حتى أسمعنا، فلما فرغ أخذت بيده فسألته، فقال إنما جهرت لتعلموا أنها سنة وحق. Wancan hadisin na Abdullahi dan Abbas hadisi na ingantacce, aka hadisi na biyu haka kuma wannan, cewa an karɓo daga Ɗalha ibn Abdullahi ibn Auf ya ce sallaitu khalfa ibn Abbasin radiyallahu anhuma, ya ce na yi sallah a bayan Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ala janazatin, akan wata gawa. Kaga sallar gawa kenan. Fa qara bi fatihatil kitabi wa sura, kabbara farko sai ya karanta Fatiha da sura. Muna gane ha?
Misali, ya karanta Fatiha da qul huwallahu, ko Fatiha da wata sura, ko Fatiha da kowace irin suna, ko suratul Fili, ko suratul Ma'un, ko kowace irin suna, ko suratul Quraish. Yala ko a cikin Bakara ya karatu, ko Ali Imran, ko Nisa'i, ko Ma'ida, yala ko a cikin suratul Ankabut da suratul Rum da suratul Luqman da suratul As-Sajada da suratul Ahzab. Muna gane ko da wata sura daga cikin karanta. Wa jahara, kuma ya bayyana, hatta asma'ana, har sai da ya jiyar da mu, muka ji cewa eh, Abdullahi dan Abbas ga abin da ya karanta. Falamma faraga, Talha ibn Abdullah ya ce yayin da ya gama sallarsa, akhastu bi yadi, sai na je na riƙe hannun malamin mu Abdullahi dan Abbas. Fasa'altu, sai na tambaye shi, ya na ka karanta Fatiha da sura a fili? Fakala, sai ce, inna ma jahartu, na bayyana ne, li ta'lamu, dan kusan cewa, annaha sunnatun wa haqqun, cewa yin haka sunna ne kuma gaskiya ne. Kusan cewa raka'a farko ana karanta Fatiha ko Fatiha da sura. Muna gane ha? Wanda hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Sunan Abi Dawud. Da haka raka'a farko mai yake karantawa? Fatiha da sura. Wa yaqra'u sirran, amma kuma ana yi sirri ne. Dalilin da yasa Abdullahi dan Abbas ya bayyana ce li ta'lamu annaha sunnatun wa haqqun, dan kusan cewa sunna ne kuma gaskiya ne. Wa yaqra'u sirran, mutum zai yi karatu ne a sirri, li hadisi Abi Umama ibn Sahl, saboda hadisin Abi Umama dan Sahl. Qala, ya ce, as-sunnatu fi as-salati 'ala al-janazati an yaqra'a fi at-takbirati al-ula bi ummi al-Qur'ani mukhafatatan. Sunna a sallar jana'iza shine a raka'a farko a karanta Fatiha amma a ɓoye. Thumma yukabbiru thalathan, sannan ya sauran kabbarorin guda uku yana yin addu'a. Wat taslimu inda al-akhirah, a ta ƙarshen kuma sai ya sallama, a ta ƙarshen sai ya sallama. To wannan mun gama da kabbara farko, shine za a karanta Fatiha ko Fatiha da sura. Thumma yukabbiru at-takbirata ath-thaniya, sannan sai kabbara ta biyu, kaga ita ba daga hannu ko ɗaya kenan. Wa yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma kabbara ta biyu salati ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li hadisi Abi Umama al-madhkur annahu akhbara, saboda hadisin Abu Umama wanda aka ambata cewa ya bashi labari, akhbarahu rajulun min ashabin nabi, cewa wani mutum ya bashi labari daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa anna sunnata fi salati ala al-janazati an yukabbira al-imam thumma yaqra bi fatihati al-kitabi ba'da at-takbirati al-ula sirran fi nafsi. Shine liman zai yi kabbara, bayan nan zai karanta Fatiha bayan kabbara farko, kuma zai yi ne a sirri a cikin ransa. Thumma yusalli ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai wa annabi salati. Malamai suka ce kabbara ta biyu salati yake manzala sai salama, kuma a nan in zaka yi salati, salati zaka yi salatul Ibrahimiyya zaka yi, idan shi annabi da sahabbai suke yi salatul Ibrahimiyya zaka yi. Kar ka je ka ɗauko na salati ko ma wani iri ne, ko na Fati ne, ko na waye, kar ka yi. Muna gane wannan shine salatin da yake da stamfi cewa daga Allah yake. Domin lokacin da aka saukar da ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya ko dan da kuka yi imani, a lalle Allah da mala'ikun sa suna salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ko dan da kuka yi imani, ku yi mai salati kuma ku yi sallama. Sahabbai suka je gurin sa suka ce mai, ya ma'aikin Allah, riwayar Bukhari da Muslim, cewa Allah ya ce mi ma salati, mi ma sallama, to mun san yadda za mu yi sallama, amma ba mu san yadda za mu yi ma salati ba. A riwayar Muslim, ba manta ba, sai da ya shiru har wani daga cikin sahabbai ya ce da ma mu tambaye shi ba, sai aka yi masa wahayin salatin. Sai ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan hadisin shine mai stamfi, shi sa zaga littafan mu na fiqh an zo gurin tahiya ana maganar tahiya da salati, zaga shi suke kawo. Haka a hadisi shi za ga an kawo. To me yasa wani ya zo ya ce sai an yi wani daban? Amma baka yi ya zazzage ka. Duk wani dan bid'a da ya ga yana zagin wani malamin sunna, wannan shine laifi, wannan shine laifi. Kuma ka kula za ga Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, za ga akan wannan ya rayu wajen faɗa mutane gaskiya, musamman su 'yan bid'a din. Shi sa yanzu ga bayan rayuwarsa ba wanda suke zagi suke cin mutunci sai shi. Kuma shi wannan zagin da ake masa da cin mutunci alkhairi ne a gare shi, domin suna zagin sa a ranar alkiyama ko dai a ba su, a ba shi ladansu, ko kuma wani daga cikin zunubansa a ɗiba a ba su, ko a ba su zunubansa saboda cutar da shi da suka yi bayan rasa suna zaginsa. Kuma shi ne malamin da za ga yana raye ya gagare su, bayan ya mutu ma kuma ya gagare su. Sun yi faɗa da shi yana raye, har ya mutu bisa haƙura ba, saboda shi da kansa yake faɗa, yake cewa mutum ne ka ƙure shi, ka ƙure babansa, ka ƙure malaminsa. Ya ce to ya ba zai zage ka ba? Ya ce sai ka danne sa ka yanka shi kuma ka ce ba zai motsa ba? Ai kafin ya mutu dole sai ya motsa, dole sai ya motsa. Shi sa babban abin da ya tashi hankalinsu, ya yi magana akan gobara a Los Angeles, California. Magana sai ta dace da abin da yake faruwa yanzu. To shine sai suka ji haushi. Sai wanda daga cikin sai fito ya ce to ai tunda ya san za a yi wutar Los Angeles, ya aka bai san cewa za a bindige shi da bulala ba, da bindiga ba? Sai wani ya je ya haɗo yake cewa, Malam Jafar yake cewa in kana jin tsoron in ina wa'azi in an harbe ni kar jini ya taɓa ka, to ka daina zuwa gurin wa'azi na. Kaga mu da irinsu ne sai mu ce malam ƙaramin malam ta isa, ya faɗi Los Angeles kuma ya faɗi za a harbe shi. Muna gane? Amma dai duk da haka alhamdulillah, Malam Jafar kowa nagartarsa ya sani. Na farko dai ba mai shakka akan haddan alƙur'aninsa. Malami ne mahaddacin ƙur'ani, masanin tafsirin da a ƙasar Hausa ba taɓa yin masanin tafsiri irinsa ba, wanda zai tafsiri ka gane duk daƙiƙancinka, ko kai ne ɗamsul basirati sai ka gane. Muna gane ha? Bayan wannan rayuwarsa, ƙarshen rayuwarsa ko ajalinsa ya nuna waye shi. An harbe shi yana karatun ƙur'ani, yana salati, da haka ya mutu. Kaga wannan rayuwa ta yi albarka. Kuma kamar yadda magabata suke cewa bambancinmu da su shine ranar jana'iza. Mu ranar jana'izar mu za a yi taro mai yawa na mutane masu tauhidi, wanda manzala sallama ya ce idan mutum 40 suka ma sallah suka roƙi nemi cetonka a gurin Allah wanda ba sa shirka, za a ba su ceto. To kacin wanda suka yi Malam Ja'far sallah ba dan wahdatul wujudi, babu ko ɗaya, ba mai da'awar sanin gaibu, ba mai cin gyaran shari'ar Allah. Ahlus sunna ne pure suka zo suka mai sallah, alhamdulillah. Dan haka zagin sa ba zai canja abin da yake akai ba ko abin da ya rasu akai. Shi sa ni in ga waɗansu suna damuwa wai an zage shi, to in dai makiya gaskiya ba su zage ka ba, makiya Allah, to me kake so su yi? Dole zage ka. Kuma Malam Ja'far ai ya bar baya, bayan rasuwarsa ai sunna ci gaba ma ce, ba ma ci baya ce ba. To wannan ai ya isa. Wato jin zafin ana wayar da kan mutane, ana gaya musu addinin gaskiya, shi yasa suke yin wannan. Na haka mu abin da za mu ce, mutu bi gaibikum, ku mutu da bakin cikin ku. Malam Ja'far insha Allahu ta'ala ya yi shahada, kuma insha Allahu ta'ala Allah ya karɓi shahadarsa, kuma za mu riske shi a aljanna da izinin Allah. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin ar-rahman allama al-Qur'an. Allah ya sa mu dace. Na kwan zage shi kakkurama. Me na wani ramuwa? Kai ka taɓa wani mutumin arziki yana zagi? Ashe da kansa Malam Ja'far ya faɗa, wai ce idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili sai ruwan aya ruwan hadisi, amma ba aya ba hadisi sai zagi. Allah shi da mu. أن السنة في الصلاة على الجنازة أن يكبر الإمام ثم يقرأ بفاتحة الكتاب بعد التكبيرة الأولى سرا في نفسه. سنة أسلك غاوة shine mutum ya kabbara farko ya karanta Fatiha bayan kabbarar harama, zai yi a ɓoye a cikin ransa, thumma yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai wa annabi salati. Wannan a kabbara ta biyu kenan. Wa yukhlisu ad-du'a lil janazati fi at-takbirati thalitha, sannan sai ya Mutum ya ta addu'a, ya ta addu'a a cikin kabbara ta uku. La yaqra'u fi shay'in minha thumma yusallim sirran fi nafsi. Sannan sai kabbara ta huɗu. Ina jan tsallake a nan ko? Na kama ka ne? Yawa, to daga nan sai kabbara, sannan ba abin da zai karanta a ciki, kawai abin da zai shine wannan addu'a din. Thumma yusallimu sirran fi nafsi, sannan zai yi sallama a sirri a cikin ransa. Thumma ya'ti bi baqiyati takbirati wa yukhlisu fiha ad-du'a lil mayyit. Sannan zai zo da sauran kabbara, ita ce kabbara tana yawwa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam: idza sallaitum ala al-mayyit fa akhlisu lahu ad-du'a. Idan za ku yi sallah ga mamaci, to ku tsantsanta addu'a a gare shi. Wa yad'u fiha bima thabata anhu min al-ad'iyya. Sannan mutum in zai yi addu'a ga gawa, ma'ana zai yi a cikin sallar gawa, to zai yi addu'a ne da abin da ya tabbata daga addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minha ma jaa an Auf ibn Malik qala, daga ciki ga addu'a da so daga Auf dan Malik yake cewa: salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala janaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wata gawa sallah, fa hafiztu min du'aihi wa huwa yaqul, sai na kiyaye daga addu'arsa, manzo Allah yana cewa: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Ubangiji, ka masa gafara, ya Ubangiji, kai masa rahama, ya Ubangiji, ka bashi lafiya, wa'fu anhu, ya Ubangiji, ka mai afwa, wa akrim nuzlahu, ka kyautata masaukinsa, wa wasi mudkhalahu, ka yalwata mashigarsa, wagsilhu bil ma'i wal thalji wal barad, ya Ubangiji, ka wanke shi da ruwa da kankara da kuma sanyi, wa naqqihi min al khataya kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas, ka tsaftace shi daga zunubai kamar yadda ake tsaftace tufa fara daga datti, wa abdilhu daran khairan min ɗari, ka canja mai gida wanda ya fi alkhairi ga nasa, wa ahlan khairan min ahli, ka ana shi da iyalai wanda suka fi nasa iyalan alkhairi, wa zaujan khairan min zauji, ka haɗa shi da mata mata ko mata wanda ya zanjo sun fi nasa alkhairi, wa adkhilhu aljanna, ya Ubangiji, ka shigar da shi aljanna, wa a'idhu min azabil qabri, ka tsare shi daga azabar kabari, wa azabin nari, daga azabar wuta. Wannan ita addu'a ce daga manzala sallama. To shine sahabin da ya rawaito wannan, Auf ibn Malik, sai ya ce: fatamannaitu an akuna ana dhalikal mayyit. Yace sai da ne burin ina ma ni ne wannan mamaci, a ce ni na mutu manzon Allah ya mun wannan addu'ar. Ai ka san kawai automatically aljanna insha Allah. Matukar da imani, kai mai imani ne, manzon Allah ya ma wannan addu'a, to aljanna zaka. Muna gane ha? Sai sabon ya ce: fatamannaitu an akuna ana dhalikal mayyit, sai na so a ce ni ne wannan mamacin. Ana son kowa nan zai so a ce shi ne mutum manzo Allah ya mai wannan addu'a. Nan da mutum me yake nema shine ka shiga aljanna. In ka shiga aljanna, saura me? Aljanna kawai ake so a shiga. Da ya ga mutane suna tsoron mutuwa, bayan mutuwa ake tsoro ba. Babban abin da aka fi tsoro shine makomar, ba wanda ya san inda za shi, ba wanda ya san inda za shi, ba wanda ya san inda za shi. Saboda lahira akwai ban tsoro. Rana ba za ga jinjiri ya yi furfura, mace mai cikin wata 1, wata 2 za ta haife, uwa tana shayar da ɗanta ta ajiye shi ta gudu. Kasan duk bala'in da zai sa uwa ta wurgar da ɗanta gudu ba ƙarami ba ne. Shi sa Allah ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Ranar zaga mutane suna tangadi, suna maye saboda tsananin alkiyama. Mutane ba maye suke ba, azaba ce kawai ta yawa, azaba ce ta yawa. Shi sa kullum ake gaya mutane cewa su kula da wannan duniyar, da ita ake neman lahira. Amma sai mutum ya zo yana rayuwa a duniya kamar ba komai a kansa, ya faɗi magana abin da ya ga dama, ya aikata abin da ya ga dama, wanda wannan ba daidai ba ne. Abin da ake so shine ka ji tsoron Allah kullum, ka ringa tunawa da tsoron Allah. Tsoron Allah shine imtithalul awamiri wa ijtinabun nawahi, riko da abin da Allah ya ce, ka nisanci kuma abin da Allah maɗaukin sarki wato ya hana. Shi sa ga ta addini ai kaidi gare shi.
Ai addini shine Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ci. In ka ƙyale kowa ya kirkiro abubuwan sa na addini, to kaga akwai damuwa kenan. Muna gane ha? Yanzu ga ana ta wani tattauna akan wata mas'ala ko wai Quranic festival. Festival a turanci shine wani biki, wani celebration da za a ringa yi ya ringa maimaituwa, shine festival. To shine aka haɗa na Alƙur'ani. Celebration ne na Ƙur'ani, celebration ne na Ƙur'ani da zai ringa maimaituwa. Dan ka ma'ana festival, abin da zai ringa biki wanda zai ringa maimaituwa. To shi Alƙur'ani littafi ne dai na Allah. Shi kuma Allah dalilin da yasa ya saukar da Alƙur'ani shine dan ya shiryar da mutane. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Haka Allah ya ce. Shi wannan Qur'anin yana shirwa zuwa ga hanyar da tafi kowace zama daidai. Shi yasa wani gurin ya ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ko Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya ce alif lam jaira kitabun, littafi ne na musamman, anzalnahu ilaika, da muka saukar da shi zuwa gare ka. Saboda me? Dan ai festival? No. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ka fitar da mutane daga cikin duffai na bata, na shirka, na bid'a zuwa ga me? Zuwa ga haske, hasken musulunci. Da haka manufar Qur'ani, shi sa duk mumini ake son ya zama yana da alaka da Qur'ani ta hanya guda huɗu. In san samu ne zama yana da alaka da shi ta hanya guda shida. Hanya ta farko shine kai imani da shi. Hanya ta biyu shine bayan ka yi imani da shi ka iya karatunsa. Hanya ta uku, bayan ka iya karatunsa ka san ma'anarsa. Hanya ta huɗu kuma ka yi aiki da shi. Duk musulmi wannan wajibi ne sai alaka da Qur'ani ta wannan hanyar: imani da shi, iya karatunsa, sanin ma'anarsa, aiki da shi. Guda biyun saura su ne khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, shine ya zanto cewa ka koyi karatun kuma ka karanta, ka haddace, ka karantar. Wannan falala ce. To da wannan ake alaka da Alqur'ani. To amma ni ina ganin ba magana ce ta kace na ce ba, magana ce ta malamai. Malamai ne tun farko ya kamata su yi bayanin halaccin Quranic festival. Shin ya halatta? Imam Malik ɗan Anas iya da shahararriyar magana da cewa wato ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Da haka duk abin da za a yi da sunan addini, to magabata ake dubawa. Shin magabata sun yi Quranic festival ko ba su ba? In ba su ba, malamai ya kamata su yi mana bayani a matsayinmu na almajirai ɗalibai, a yi mana bayanin halaccinsa yin hakan. Ba wani zagi, ai addini ne ko? To sai a faɗi halaccinsa. Shin daga sahabbai zuwa yau suwaye suka taɓa yi? Suwaye suka taɓa yi? Sannan yana daga cikin manufar saukar da Alƙur'ani a zuwa a festival da shi? Dole an sa wannan tambayar. Shi sa na ce wannan ma'ana magana ta Quranic festival ɗaya ce daga cikin abu biyu. Ko dai addini ne, in addini ne sai an bincika magabata sun yi, shi ne abu na farko, ko kuma siyasa. In kuma siyasa ne, to bai kamata a yi siyasa da Alƙur'ani ba, domin Ƙur'ani maganar Allah ne. Yasma'una kalam Allah wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ƙur'ani maganar Allah ce, ba wasa bace. Da haka in addini ne, malamai su mutane bayanin a addini yadda kowa zai gane. Ɗaya kenan. In kuma siyasa ne, to bai kamata a yi harkar siyasa da Ƙur'ani ba, dan ba dan siyasa Allah ya saukar da Alƙur'ani ba. Bai kamata ba yin sa ko dai ya zama wasa da Ƙur'ani ko izgilanci ga Ƙur'ani. To in ya zama wasa ne da Ƙur'ani ko izgilanci da Ƙur'ani, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. In addini ne, a mutane bayani cewa saboda kaza da kaza ya zama addini. In kuma dan siyasa ne, to kada a amfani da Qur'ani a wajen siyasa. Bai kamata a yi wannan ba. Kawai ni illa iyaka shawara ta ga mahalatta, idan mutum ya yanke cewa zai je, in addini ne dama babu laifi in kaje. Amma in siyasa ne, kamar yadda ɗan Bello ya faɗa, to in siyasa ne, to kaga na farko bai kamata a yi wasa da Ƙur'ani ba. Amma mutum ya dage sai ya je, to in ka je ka yi abu ɗaya, abin da za a raba a gurin dama haƙƙinka ne. Shugabanni suka sace, suka tattare, suke so su fito da shi su siyasa. Ba fa na ce siyasa ba ne, in siyasa ne, to ka je gurin, ka je a baka 'yan canjin ka, ka sa aljihu, ka bar musu siyasarsa a gurin. Saboda shugabannin Najeriya sai ka fara musu haka. Ko zaɓe aka zo, zaɓe na zuwa, duk ku karɓi kuɗinku, sai ku zaɓi wanda kuke ganin shine ya cancanta. To wannan shine abin da ya kamata. Allah ta'ala shirya da mu. Allah ya tsare mana imanin mu. والدعاء بين التكبيرة الأخيرة والتسليم مشروع. Addu'a tsakanin kabbarar ƙarshe ta nawa kenan? Ta huɗu, da sallama ita ma ya halatta, shari'a ta kawo wannan. Li hadith Abi Ya'fur an Abdullah ibn Abi Aufa radiyallahu anhu qala: شهدته وكبر على جنازة أربعة، ثم قام ساعة يعني يدعو، ثم قال: أتروني كنت أكبر خمسا؟ قالوا: لا. قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكبر أربعة. Yin addu'a a kabbara ta huɗu, kaga kabbara farko za ka yi Fatiha ko wata magana Fatiha da sura a ɓoye. Kabbara ta biyu za ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kabbara ta uku za ka yi addu'a, har ma ya kawo mana sample a hadisin Auf ibn Malik. To kabbara ta huɗu ita ma ana addu'a, saboda hadisin Abu Ya'fur wanda yake daga Abdullahi dan Abdullahi ibn Abi Aufa. Shi Abu Ya'fur yake cewa na halarci lokacin da Abdullahi ibn Abi Aufa zai wata gawa sallah, sai ya kabbara guda huɗu. A ta hudun shine sai ya tsaya yana addu'a, sai ce: "A tarauni kuntu ukabbiru khamsan? Kuna ganin ni da zan yi kabbara ta biyar ne?" Kalu la, sai suka ce a'a. Kala, sai ce: "Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru arba'in." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yin kabbara guda nawa? Guda huɗu. To yin wannan kabbara guda huɗu, thumma yusallimu taslimatayn mithla taslimihi fi salati al-maktuba. Sai manzo Allah sallama ya sallama guda biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar yadda yake yi a sallah. Ihdahuma an yaminihi wal ukhra an yasari, ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Li hadisi Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana cikin Sunan al-Baihaqi kuma hadisi ne hasan. Yace: "Thalathu khilalin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhunna tarakahunna an-nas." Yace abubuwa ne guda huɗu da manzo Allah sallama yake kara, guda uku da manzo Allah sallama yake yi, amma mutane sun bar su. Ihdahunna, na ɗayan su, at-taslimu ala al-janazati mithlu at-taslimi fi salati, shine yin sallama a sallar jana'iza kamar yadda yake yin sallama a sallah. Shine ɗaya daga ciki. Malam ya ce wa yujuzul ikhtisaru ala at-taslimati al-ula faqat, amma ya halatta a takaita akan sallama ta farko kawai. Li hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda shi ma yana cikin Sunan al-Baihaqi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla ala janazatin fa kabbara alaiha arba'an. Manzo Allah sallallahu alaihi ya salla akan wata gawa, sai mata kabbara guda huɗu. Wa sallama taslimatan wahida, amma sai manzo Allah ya sallama guda ɗaya, assalamu alaikum. Ka san ko a sallar farilla in za ka yi sallama ɗaya, To ba dama da hagu ake ba, kawai gaban ka za ka kalla, assalamu alaikum. Muna gane ha? An za ka kabbara guda biyu, ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Mun gane wannan? Ko sallar farilla ya halatta a sallama guda ɗaya. Shekul Albani ya kawo wato hanyoyin sallama a cikin littafin sana Ahkamul Jana'iz. Malam ya ce wala tajuzu salatu ala aljanazati fil awqati allati tuhramu salatu fiha illa li darura. Baya halatta ay sallar gawa a cikin lokutan da aka haramta yin sallah sai da larura. Akwai lokutan da aka haramta sallah, to ba a yin sallar gawa ma a gurin sai in larura ce ta nuna, to nan kuma ad-daruratu tubihul mahdura. Li hadithi Uqbata ibn Amir, li hadithi Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu qala: ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو أن نقبر فيهن موتانا، حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع، وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تميل الشمس، وحين تضيف الشمس إلى الغروب حتى تغرب. Wannan hadisin yana cikin Muslim. Uqbatu ibn Amir yake cewa salasu sa'atin, lokuta guda uku, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama ya kasance yanhana an nusalli fihinna, yana hana mu mi sallah a cikin su wannan lokutan guda uku, aw an naqbura fihinna mautana, ko kuma mu binne gawawwakin mu a wannan lokacin. Duk manzon Allah ya hana. Na ɗaya, hina tatlu ash-shamsu bazigatan hatta tartafi, lokacin da rana za ta fito a fili da wannan kwansan nata yayi ja, to ba a sallah a wannan lokacin hatta tartafi, har sai rana ta dago ta danyi haske. To a nan ne ake sallah, to a nan sai a sallaci ga. Amma lokacin wannan kwansan ya fito, gashi nan kwansan ne jajir, to wannan an hana. Wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahira, da lokacin da rana za ta tsaya tsakiya, ta tsaya tsakiya, ita ba ta yi gabas ba, ita ba ta yi yamma ba, tana tsakiya, to shi ma wannan an hana a yi sallah a lokacin ko abun ne gawa, hatta tamila shams, har sai rana ta dan karkata. Wa hina tadayyafu shamsu lil ghurubi, da lokacin da rana ta karkata ta yi ja za ta faɗi, shi ma wannan an hana, hatta taghrub, har sai rana ta riga ta buya ta faɗi. To nan ne lokacin da za a yi sallah. Amma a wannan lokutan guda uku ba za a yi sallah normal sallah ba, ba za a yi sallar gawa ba, sai dai inda larura. To larura kuma za ta iya sa a yakan a abin ne da wuri din. Fadlu salati ala aljanazati wattiba'iha, falalar yin sallah ga gawa da bin ita gawa din. Falalan yin sallah ta jana'iza da kuma binta, mana bayan an yi sallah ka bi ta zuwa makabarta, duka yana da falala, duka yana da falala. Bara mu ji falalar. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala: man salla ala janazatin wa lam yatba'ha falahu qiratun, fa in tabi'aha falahu qiratan. Qila: wa mal qiratan? Qala: asgharuhuma mithlu Uhud. Akhraj hadha alhadith al-imam Muslim. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi na cewa man salla ala janazatin, duk wanda ya sallar gawa, wani ya rasu ka je ka tsaya a kai mai sallah, amma walam yatba'aha, sai dai bai bi gawar ya kai ta makabarta ba, daga sallah sai kama gabansa, falahu qiratun, yana da qirati. Fa in tabi'aha falahu qiratani, in kuma bayan yayi sallah kuma ya bi ta, to kuma yana da qirati guda biyu. In iya sallah yayi qirati gare shi guda ɗaya. To na san kowa zai so ya ji ma'anar qirati ko? To su ma sahabbai sai suka ce wa man qiratani, ya makin Allah, menene wannan qiratanin, qirati guda biyu? Kana sai ce asgaruhuma mithlu Uhudin, mafi kankanta shine kamar dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu girman sa kilometers ne, kilometers ne. Amma yanzu bari ma misalin yadda za ka gane. An san Goron Dutse ko? An san Goron Dutse? To idan ka sallaci gawa, ka kaddara Goron Dutse shine kamar Uhudu, ba shi ba ne, ya ninninka shi, amma ka kaddara kamar Goron Dutse ne. Kawai sai ka zo Kai sallar gawa a cikin minti 5, to wannan ladan da za a baka na sallar gawa, ka kwatanta shi ya kai girman dutsen Goron Dutse. A yanzu ka gane da yake na kusa ne ko? To shi kuma dutsen Uhudu zai iya yin goman Goron Dutse. To idan kuma ka bi gawar fa, to za a baka guda biyu. Ka yi sallah ƙwaya ɗaya, ka bi ta ƙwaya biyu, shi ne ladan da za a baka. Kaga ladan yana da yawa, amma sai ga muna sakaci. Wani za a yi mutuwa ma yana layi sai je zauna. Ba abin da mutum yake buƙata a lokacin sai addu'ar ku. In aka yi dace mutane 40 wanda ba sa shirka suka nemi cetonsa a gurin Allah, manzala salama ya ce Allah zai ba su ceton shi, matuƙar shi yana da imani, da sharaɗi in yana da imani. Amma an bai da imani, ko kun kai ku 1000 ba za a ba ku cetonsa ba. Amma yana da imani baya shirka, kuma guda 40 ba kwa shirka, kuka nemi cetonsa a gurin Allah, to Allah maɗaukin sarki zai ba ku mai, zai ba ku cetonsa. Shi sa magabata hatta unguwa wanda za su yi makotaka da shi sai sun duba. Mu kuma yanzu kawai mutum ya gan shi da gidan, amma su sai sun duba inda za su gida, su ga da wani irin mutane za su zauna, saboda in ka samu mummunan makoci to ka shiga uku. Dubawa ake a ga ina za a zauna, saboda in ka samu makoci mai kirki mai tarbiyya, kai ma kana da kirki kana da tarbiyya, kaga iyaye masu tarbiyya, ƴaƴa masu tarbiyya, sai a rayuwa mai kyau. Amma wannan gidan da tarbiyya, wannan ba tarbiyya, kullum sai kun ringa faɗa da su, dan za ku ga ba daidai ba kuna so a gyara su, kuma sai sun yi ba daidai ba. Shi sa za ga iyayenmu suka ci wata nasara. Duk mutumin da yake da shekara 40 zuwa ƙasa ya san lokacin da kowane irin kowane uba a layin su yana da control akan yaran layin. Daga 40 zuwa sama, 40, 50, 60, duk wani mutane sun san wannan. Mutum ɗaya ne zai zo shi zai kontrolin yaran layin. Saboda me? Saboda iyayen suna rayuwa iri ɗaya, suna rayuwa iri ɗaya. Iyayenmu a tare muke ganin su a unguwa suna cin abinci a waje ɗaya. A nan ake gano wanda bai yi ba, sai wanda yake da wadata ya shiga ya sa a zuba a cikin kaɓaki a kai gidansa. A nan kuma wani ya kai mai abinci, wani ya bashi kuɗi. Shi sa iyayenmu suka ci halali, in sun je kasuwa ba samu halal ba, ba sa cin haram. Amma yanzu muke taimaka ana cin haram. Mutum ya je bai samu ba, kai kuma ka je ka wani munafikin dining a ɗakin ka, komai aka yi nan za a je a ɗora ba, kai ba ruwanka da mutane, da kai sai yayanka. Wannan cin abincin da manyan mutane suke a waje akwai hikima. Wannan ake gane wanda bai ba, anan ake taimakon juna, amma mun ba ma wannan. Kuma silar samun arziki shine ka taimaki wani. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Duk wanda yake shiga buƙatar dan uwansa ya warware masa, shi kuma Allah ne zai shiga tasa buƙatar ya warware masa. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar wannan bawan yana taimakawa dan uwansa. In kana son Allah taimake ka, ringa taimakawa waɗanda ba su da shi, musulmai ƴan uwanka. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda suke a ƙasa, sai wanda yake sama ya ji tausayin ku. Amma yanzu a'a, kowa so yake rayu shi kadai, shi sa talauci yawa. Wannan rayuwar ta rayuwa ita kadai ita ta lalata komai a Najeriya. Shi sa shugabanni sai su lalata makarantar jihar su ko ta ƙasar su, sai su ɗabi su kai su waje. Ɗayan tala kuma a bakku a nan ba qualified malamai, ba kayan karatu, ba environment mai kyau da za a zauna a yi karatun. Shi sa in kana karantarwa a primary ko a secondary school ko a makarantun da ake iya yin diploma, in ka je ka ringa ganin yara, kaga very weak yaro bai san komai ba, amma ya je ya fara yin diploma ko NCE. Wani ma in ka ɗauko scriptin za ka yi makin, dan Allah dan annabi malam kana da mutunci ka taimaka, dan Allah na asa jaraba ce to a taimaka yi mai. Wani ma in ya tayi saboda tsabagen rashin mutunci, abinda zai ma wai sai rubuta ma wai ayatul kursi, in ka soke ce ka soke aya. Ya ce wannan malam bai da imani, aya na rubuta mai amma ya kashe. Wani kuma ya rubuta ma salatin annabi. Ga zuciya ba ta yadda ka kashe salatin annabi ba, Da haka yadda ake, sai ka bar gurin ba jan biro, sai ka je can ka ba da maki. Ai ba kashe salati ba ko? Yawwa. Allah shirya da mu. Wa hadha al-fadl fi ittiba'i al-janaiz, wannan falalar ta bin jana'iza, innama huwa lirrijali duna nisa, ana magana ne ga maza amma ban da mata. Li nahyin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lahunna an ittiba'iha, saboda manzala sallama ya hane su da su bugawa. Wa huwa nahyu tanzihin, sai dai wato hani ne na tsarkaka, ba hani ne na haramci ba, ba hani ne na haramci ba. Fakan qalat Ummu Atiya radiyallahu anha, Ummu Atiya ta ce nuhina an ittiba'il janaiz, an hane mu mu bi jana'iza, wa lam ya'zim alaina, sai dai ba a ƙarfafa mana hanin ba. Muna gane ba a ƙarfafa mana hanin ba. Wannan shi mai da shi nahyu tanzihin. Muna da tahrim guda biyu. Akwai tahrimi wanda an haramta ma abu ana nufin wato hani na gaba ɗaya ba za ka yi ba. Akwai na tanzihi, misali shan ruwa tsaye, an hana shan ruwa tsaye, don manzal salama ya ce duk wanda ya sha ruwa a tsaye, hadisin Muslim, ya amayo shi. Cewar a amayo shi ya nuna haramun ne ka sha ruwa tsaye. Na alamun gane? To amma sai aka samu ya sha ruwan Zamzam a tsaye, sai malamai suka ce to wannan ba nahyu tahrimin ba ne, nahyu tanzihin ne. Da haka makruhi ne. Su mata makruhi ne su je ina? Su bugawa. Wala yajuzu an tutba al-janaizu bima yukhalifu shari'a. Baya halatta abu gawa an tutba al-janaizu bima yukhalifu shari'a, abu gawa da abin da ya saba ma shari'a. Wa qad jaa an-nassu fiha ala amrayni, nassi ya zo ya hana abubuwa guda biyu: raf'i sauti bil buka wa ittiba'iha bil bukhur. An hana wato daga sauti a lokacin da ake raka gawa, ko kai zikiri ko kai ihu ko wani abu, to an hana. Haka binta da turare ko wuta shi ma an hana. Wa dhalika fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzala sallama cewa la tutba'ul janazatu bi sautin wala narin, ba abun gawa da sauti daga murya ko kuma da mai ko da wuta. Wa yulhaqu bidhalika raf'u sauti bidhikri amama al-janaza, za a iya riskar da wannan haramcin, a riskar da waɗannan abubuwan zuwa ga wancan haramcin. Menene su? Shine raf'u sauti bidhikri amama al-janaza, shine daga sauti ana zikiri. Kun tafi daga kuna la ilaha illallah, kuna kaza, irin abin da yan bid'a nan suke, to haramun ne, bid'a ne kuma haramun ne. Li'annahu bid'a, domin bid'a ne. Wa liqawli Qais ibn Abbad, saboda maganar Qais ibn Abbad yake cewa kana ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance yakrahuna raf'a sauti inda al-janaiz, suna kyamar a ringa daga sauti a wurin gawa ko wajen raka gawa. Wali anna fiha tashabbuhan bin nasara, domin a ciki akwai kamanceceniya da nasara. Fa innahum yarfa'una aswatahum bi shay'in min anajilihim, domin suna daga sauti da wani abu na daga cikin wato injilarsu, suna karantawa suna bin gawa, suna karanta suna bin gawa. Wa afkarihim ma tamtitin wa talhinin wa tahzin, wato suna karantawa zikirinsu wato tare da wato kamar waƙa, suna jan abin irin kamar waƙa, suna jan shi kamar waƙa, kuma suna nuna bakin ciki da damuwa a ciki. Suna yin sa kamar waƙa, suna rangaji, sannan kuma suna nuna bakin ciki a ciki. Wa akbahu min dhalik, abin da yafi wannan mamuni, tashyi'uha bil azbi ala al alat al musiqiyya amamaha azban hazina, kama yuf'alu fi ba'd al bilad al islamiyya taqlidan lil kuffari, wallahu al musta'an. Yace abin da yafi muni shine raka gawa da kayayyakin kiɗa. Wani ga wani piano ne, wani ganga ne, kamar yadda nasara suke yi. A shiga gabanta ana rera waƙa, ana nuna baƙin ciki, kamar yadda akwai garuruwan musuluncin da suke aikata haka, amma suna koyi ne da kafirai. Allah ta'ala ya tsare. Abin da zai gyara irin wannan abin shine addini ya shiga cikin hukuma, addini ya Hukuma ya zanto cewa hukumar ku tana kula da addini. Hukumar ku ya zama tana kula da addini. Amma rashin shigar hukuma cikin addini shine matsala. Kuma mu ɗin nan mu ne muke ba da dama. Yanzu wani a nan gurin zai ga kila da digirinsa, kila da masters, amma ba zai je shiga siyasa ba. Kuma da siyasa ake samun mulki. A samu wani ustazu ya je ya shiga NNPP, wani ya shiga PDP, wani ya shiga APC, wani ya shiga kaza. A hankali a hankali wata sai ga wani mukamin ya zo hannunka, wata damar ta zo inda kake. To amma mutane ba ruwansu. Duk mutanen kirki sun ba da sun ce harkar in iska ce. Ta kuka ban musu. Kuma akwai mutanen kirki a ciki. Har irin matakin siyasa na unguwa, na ward, da na local government da na state, duk ku ringa shiga da manufa mai kyau. Manufa ce tun an samu mukami a san yadda za a gidan zama, a samu sana'a, sannan kuma a taimaki addini. In ba kai ba, yan iskan su za su je su samu kuma su ringa facaka da kuɗin da kake faɗa. Shi sa kullum muke cikin ci baya. Yanzu ko ƙungiyar Izala in ka duba, in ka kalli ta wani state ɗin da ta nan state ɗin, sai ga da bambanci. Ta wani state ɗin duk program ɗin da za su yi, saboda akwai mutanen su a cikin gwamnati. Yanzu ka je Izalar Gombe sai ta burge ka. Duk abin da za su yi, za su yi tsaf tsaf akan jagoranci, akan shugabanci, kuma ka ga wadata a ciki, an yi kuma yadda ya kamata. Amma sauran garuruwa haka ne? Saboda su can da yawa daga cikin Ahlus Sunna sun shiga siyasa, sun shiga gwamnati, kuma suna taimakon siyasa sunna din, suna taimakon addini. Amma munan ba a yi. Shi sa kamata ya mu waye. Yanzu wani abu da muke da shi, idan wani mutum zai fito wanda ka san wannan nagartacce ne, to hasada ma sai ta hana ka zaɓe shi nan kare zama kai ya zama ne bakin cikinka. Dukan ku ba Ahlus Sunna ne. Yanzu bari ma tambaye ka, yanzu a ce ga wani dan Shi'a ya fito takara, a samu wani dan Shi'a ƙwaya ɗaya da ba zai zaɓe shi ba? Sai ya zaɓe shi, duk saɓanin su ya zaɓe shi. Haka yan ɗariƙa, duk wanda aka ce ga wani ɗan ɗariƙa ya fito, shi za su je zaɓa. Inda ake samun wannan kawai Ahlus Sunna su ne. Wani idan ka fito kana Ahlus Sunna, sai ya kalli wani ƙasar guman ɗan ɗariƙa ce shi zai yi, shi zai yi, ba zai yi ka ba, saboda addinin bai da kima. To amma in kuna cikin siyasar, za a zo takara tun daga ƙasa har sama za ku shiga. Yanzu irin wannan ya sa yanzu abin da zai baka mamaki, yanzu a Gombe, mutanen da suka da Gombe da Bauchi, mutanen da suka fi kusa da kujerar gwamna a 2027, za a gansu duka masu addini ne. Kuma wajibi ne 'yan garin, duk wani mai addini a garin, ba ma sai wai Ahli Sunna ba, su taimaki waɗannan su kai, saboda mai suna ana ganin abin da suke yi wa addini da abin da suke wa al'umma. Yanzu ɗaya daga ciki ya karɓi award na best minister, shine Professor Isa Ali Pantami. Iya na a Gombe, zai takarar gwamna, kuma za mu mai campaign, kuma zai ci da izinin Allah. Ba wani ɓoyewa ai, za a mai campaign kuma zai ci. Na farko dai malami ne mahaddacin Ƙur'ani, kuma mutane suna faɗar abubuwan da yake yi na alkhairi. To akan wannan dole ka karfafe shi, kuma in ya samu dama zai taimaki duk wata irin ƙungiya ta addini, ba wai sai iya Ahlus Sunna ba, kowace ƙungiya zai taimake ta ta addini. Kuma haka ake so, dan kowa sai ka mai adalci. Su ma 'yan ƙasa ne, dole haka musu adalci. Da haka muna roƙon Allah ya bashi nasara. Mutum na biyu shine wani Shehu Buba, sanato ne yanzu. Lokacin da muka je Nijar da Dr. Dokaji da Professor Mansur Isa Yelwa, sun gaya min irin kirki da abubuwan da yake wa ƙungiyoyi na addini da al'umma. Shehu Buba ni baya shiri da ni, amma ba ruwana da baya shiri da ni, tunda dai mutumin kirki ne kuma yana yi wa addini da al'umma aiki. To muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya bashi gwamna. Kuma za mu yi masa kamfen har Bauchi za mu je.
Don a zaɓi Shehu Buba ya zo ya ci gaba da yi wa al'umma aiki. Mun daina ɓoyewa saboda mutanen kirki muke so a samu. Ba zuwa ringa jefa mun bala'i daga wannan sai wannan ba. Komai a cire mai subsidy, har data, har kira ba. Kaga ana mana irin wannan, dole mu zaɓi namu. Muna roƙon Allah wannan bayan Allah, Allah mu ɗauki sarki ya ba su nasara. Kuma duk wanda yake da damar yi musu kamfen a inda suke, lalle wajibi ne musu don su je ga nasara, don kuma ya zanto cewa mutanen kirki sun jagoranci al'umma. Haka ake so, duk inda ga mutumin kirki ku yi shi, wanda zai ji tsoron Allah, wanda zai dan kawo sauƙi cikin al'umma. Halin da ake ciki yawa, Allah ya sa mu dace. Wa yajibu al-isra'u fi sayri biha, wajibi ne ai gaggawa wajen tafiya da gawa, sairan dunar ramal, wato sauri wanda bai kama da gudu ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asri'u bil janaza, ku yi gaggawa wajen kai jana'iza, fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha alai. Idan wannan jana'izar ta zama saliha ce, to za ku yi gaggawa kai ta ne zuwa ga alkhairi. Yanzu duk gawa da ta zama ya aljanna ce, me yasa za ku bar ta a cikin wannan duniyar? Ai gwanda aka yi ta can, ina fatan mun gane. Wa in takun ghaira dalik, idan kuma ba saliha bace, ma'ana sharri ce, fa sharrun tad'unahu ala riqabikum, ai sharri kuka dora wuyayen ku, gwanda ku sauri ku je ku sauke. Dala mun gane. Wa yajuzu al-mashyu amamaha wa khalfaha, ya halatta a yi tafiya a gaban gawa da bayanta. In zaka raka ta, ka iya shiga gabanta, ka iya shiga bayanta. Wa an yaminiha wa yasariha, za ka iya zama a damanta ko a hagunta, duk wannan ba laifi. Ala an yakuna qariban minha, ka zama dai kana kusa da gawa din. Illa rakiba, sai wanda yake akan abin hawa, fa yasiru khalfaha, amma shi wannan a bayanta zai bi. Ka bi ta da jaki ko da doki ko da babur ko da mota, to kai ba za ka shiga gaba ba, ba za ka je gefe ba, a baya za ka biyo ta. Mun gane ko? Amma mai tafiya a ƙasa ba, yana da dama ya je gaba ko baya ko dama ko hagu. Li hadith al-Mughira ibn Shu'ba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam الراكب خلف الجنازة والماشي حيث شاء منها. Wannan hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud. Hadisin Al-Mughira ibn Shu'ba yake cewa ar-rakib, wanda yake akan abun hawa, khalfal janaza, zai tsaya ne a bayan jana'iza, tana gaba yana bi, tana gaba yana bi har a kaita. Wal mashi, amma mai tafiya a ƙasa fa, haythu sha'a minha, inda ya ga dama a wajen gawar haka zai, inda ya ga dama haka zai, inda ya ga dama haka zai, ko gaba ko baya ko dama ko hagu. Dala mun gane? Lakin al-afdal al-mashi khalfaha, sai dai abin da yafi falala kuma shine wato ka bi gawar tana gaba kana baya. Li'annahu muqtada qawlihi sallallahu alaihi wasallama, domin wannan shine wato ƙarshen fassarar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wattabi'ul janaiz, ku bi gawawakinku. Kaga tunda an ce ka bi, duk wanda aka ce ka bi yana gaba kenan kana bin sa. Wannan shine abin da nassin yake nufi. Wa yu'ayyiduhu qawlu Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, abin da ke ƙarfafa wannan magana shine faɗin Ali dan Abi Talib, al-mashi khalfaha afdalu min al-mashi amamaha. Ma'ana in za ka raka gawa, ka bi bayanta ya fi ka shiga gabanta. Muna gane? Ka fadli salatin rajuli fi jama'atin ala salatihi faddan. Falala shine kamar falalar sallar mutum a cikin jam'i da wanda yake yi shi kadai. Wannan asar din na Ali ibn Abi Talib yana cikin Sunan al-Baihaqi da isnadi hasan. Madha yaqulu idza dakhala al-qubura aw marra alaiha? Idan mutum ya shiga cikin makabarta ko kuma ya wuce ta gefen makabarta, me zai ce? Ana Aisha ta qalat قلت كيف أقول لهم يا رسول الله؟ قال قولي السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين ويرحم الله المستقدمين منكم والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. Kamar yadda yake a cikin Muslim, daga Aisha take cewa, ya ma'aikin Allah, idan na je makabarta ko na wuce ta gurin, kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, ya zan ce da mutanen da suke cikin wannan makabartar, ya ma'aikin Allah?
Manzo Allah ya ce kice assalamu ala ahli diyari min almu'minina wal muslimina. Amincin Allah ya tabbata ga ma'abota wannan gida na kaburbura daga cikin mu'minai da musulmai. Wa yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin. Allah yayi rahama ga wanda suka gabato suka zo gidan gaskiya da kuma wanda suka jinkirta za su taho da baya. Kaga wanda suka gabato suna can, mu kuma ga munan mun jinkirta kuma dole sai mun tafi. Haka baka ce insha Allah ba sai mun tafi lahira ba. Ai lahira ko ka ce insha Allah ko baka ce insha Allah ba, wannan dole ne. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannata faqad faz. To da haka lahira za a tafi. Kullu man 'alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajha. Wa inna insha Allahu bikum lalahiquna. Ko mu in Allah ya yarda mu masu riskar ku ne, za mu zo mu riske ku a nan. Eh, wai wani ya ce man lam yamut abqatan yamut haraman lil maut ka'sun wal mar'u za'iquha. Wai duk wanda bai mutu yana matashi ba, to in ya tsufa dai zai mutu. Saboda ita mutuwa wani kofi ne, ga shi kofi haka, kowa sai ya sha, kowa sai ya ɗanɗane ta. Wani ya ce menene lil mautu fina sihamun gairu muqti'atin. Wato ita mutuwa tana da wani mashi a cikin wanda baya kuskure. Man fatahu al-yawma sahmun, duk wanda wani yau wani mashi ya zo ya same shi ya soke shi ya mutu, kai kana ganin kamar ya kai, to lam ya fito gadan, to gobe kuma ba zai wuce ka ba, kanka zai zo. Ya je kan wannan ya soke shi ya mutu, ya je kan wannan ya soke shi ya mutu, next time sai dai a ce ka mutu. Sai dai Allah tsare mu. Wa an Sulaiman ibn Buraida an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum idha kharaju ila al-maqabir: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون أسأل الله لنا ولكم العافية. Shi ma hadisin yana cikin Muslim. Wannan hadisin na Suleiman ibn Buraida daga babansa ya ce manzon Allah sallallahu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya kasance yu'allimuhum, yana sanar da su, idan kharaju ila al-maqabir, in sun fito za su je makabarta, ga abin da za su ringa cewa: assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimin. Amincin Allah ya tabbata ga alaikum ma'abuta gidaddajin kaburbura daga cikin mu'minai da musulmai. Wa inna insha Allah bikum lalahiqun, lalle mu idan Allah ya yarda masu ku ne, lalle za mu riske ku. Lalahiquna, lalle lalle za mu riske ku. As'alullaha lana wa lakum al'afiya, ina roƙa mana Allah da kuma ku, in kuma ina roƙa muku Allah al'afiya, lafiya a duniya, lafiya a lahira. Lafiya a duniya shine ka rayu cikin nutsuwa, lafiya a lahira shine ka shiga aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.